Ina gaisuwa wa Malam Afakallah da ƙoƙari da yake yi da kuma duk sauran malam da gudumawansu.
Yana jin kai na amsa. Masha Allah.
Wato abin da na iska ana yi, na ji wani ɗan Ƙur'aniyun yana tambaya mu shi Afakallah, yana cewa yana cewa ai Ƙur'ani Muhammadu ne ya rubuta, haka ya faɗa.
Eh. Eh, amma in ji Malam Afakallah, mu tsaya kan topic, kan maganar sallolin sun da suke yi.
Eh to ai wato na ji maganar sallah, ina abun da bidan haɗa a gurguje tunda na ga lokacin na da abun nan.
Na'am.
Wato maganar da nake so dama ni tambayan da nake so a jefa mu shi Malam Indi da kuma duwa masu wannan mazhaba na Qur'ani zalla, kamar yadda ranar na hauro na yi dan tambaya duk da bai bani amsa ba dai a tambaya na, amma bana so na dawo da ita. Shine a dama shi a Alƙur'ani ɗin nan kan dama annabi ne ya rubuta ko kuma wani ne ya rubuta?
Na'am.
Idan sun ce annabi ne ya rubuta Qur'ani, to sun yi ƙarya wa manzon Allah, dan sun ƙaryata Alƙur'ani.
Na'am.
Sabiya da Qur'ani ya tabbatar mana cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne ummi. Ummi kuwa kamar yadda ya zo a cikin suratul Arafi, ba yana ja ayan ba sabiya da lokaci, allazina yattabi'una rasulan nabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari, har zuwa ƙarshen aya. Kuma a gaba ma ya sake ce ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa yuhyi fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummiya. Wannan a magana al-ummi shine mutumin da aka haife shi yanda mahaifiyarsa ta haife shi. Shine malam Bahaushe yake cewa wai mutumin da bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. To a haƙƙin manzon Allah kirari ne, haka malamai suka ce. Amma duk wanda ba manzon Allah ba aka ce masa ummi, to ma'ana jahili ne typical, wanda bai san rubutu ba, bai san karatu ba. Shi kuma manzon Allah ya gone bai yi karatu, bai taɓa rubutu, bai taɓa karatu, amma zo da littafin da ta gagar duniya ta. Sai dai haka annabi bai rubutu ba, haka Allah ya faɗa. Annabi bai taɓa rubutu ba bayan wancan aya da na cikin uwa suna ta kawowa. Wannan kenan. Kuma ina roƙon malam MB in dai kawo mana wajen da annabi ya taɓa rubutu a cikin Alƙur'ani, ba ko da ba yau ba, ko da gobe da yake da lokaci, ya ba shi goron gayya ya kama mana daga Bakara zuwa Nasi wajen da annabi ya rubutu sallallahu alaihi wasallam, yanda annabi ya taro nan. Sannan maganan sallah a gurguje, ba wani dan Qur'ani yau din da ya isa ya ciro sallah a Qur'ani irin sallan da nake yi. Yawa irin da adadin raka'o'i da sa'o'insu wa'innan salloli biyar, da kuma wato irin ruku'i, sujada, tasbihohinsu a Qur'ani. Inda ai na ji malam kin bira ne yana cewa yana bin mutane sallah. To wannan sallah da ake yi din wanda kowace raka'a take ɗauke da sujada guda biyu da ruku'i ɗaya da karatun Fatiha da sura, ya kawo mana shi a cikin Alƙur'ani dan Allah ya karar da mu, ko mun bashi goron gayya, ko kuma ya zo yi karatu ya kare mu, ko kuma mu bashi goron gayya a zo a zauna ya kawo mana wajen. Wannan shine a taƙaice nake godiya ma shi malam Afakallah da kai sarki zaki da kuma kowane ɗan Qur'ani mun bashi wannan goron gayya ya sani an bai taɓa rubutu ba, Allah ne ya faɗa. Sannan wannan sallah da ake yi ba bai kawo mana wajen irin wannan sallah da muke yi, wata sura ne, wani aya ne. Alhamdulillah zaki, ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Masha Allah. Wa Allah, mun gode da Allah saka da alkhairi, mun gode.
Ba a manta ba mun kawo su, mu je mu ɗauka ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Na farko guda 17 da aka ce wa aqimu salata wa atu zakka warka umar raki'in.
Ɗaya,
Wa aqimu salata wa atu zakka summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun.
biyu,
Wa aqimu salata wa atu zakka wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi.
uku,
Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata wa atu zakka.
huɗu,
Fa idza ma'anan fa aqimu salata.
biyar,
Wa an aqimu salata wattaquhu waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salata.
shida, bakwai,
Fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah.
takwas,
Wa aqimu salata wa atu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun.
goma,
Munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salata.
tara kai tara, goma,
Wa taba Allahu alaikum fa aqimu salata.
11,
Faqra'u ma tayassara minhu wa aqimu salata.
12,
Sai wa aqimu salata tarafayin nahari.
13,
Aqimi salata liduluki shamsi.
15, 14, 15,
Wa aqimi salata li zikri. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salata.
16,
Ya bunayya aqimi salata.
17,
Sune guda 17 umarni da Allah ya ba da.
17.
Kuma raka'o'in sallah guda 17 ake yi a wuni.
Biyar 13 ake.
Kuma a ba da umarni ma cewa Ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah.
Kawo mana naka.
Ku kalli ɗakin Ka'aba ku yi sallah sau biyar kawai akai.
Sun ɗauka, an ɗauka aiki. Shai, rakawoyin sallah guda goma sha nawa, 19.
To wannan ƙarya yake yi.
A shai, gashi ya karanto a cikin Qur'ani. Ya Qur'ani.
Eh,
Kuma ka ce ƙarya yake yi.
sarki zaki, duk wanda yake yin addini in dai ba na Allah ba ne, wallahi kame kame zai yi. Da haka
Rakoyin sallah guda 19.
To wanda ya kawo su a cikin Alƙur'ani, yanda ya kawo su din, umarnin da Allah ya yi din ma na sallan, wallahi tallahi ya fi haka, ya kai guda 20 da wani abu. Umarni kawai da Allah ya yi a yi sallah a Ƙur'ani, kalmar sallah da Allah ya dinga ambata ya kai guda sama da 20. Wannan ya ɗibo yayi ne don ya kare kansa, amma wallahi in yana jin mu yanzu ya shigo min sai ya ji bugu.
Wato su suna rakoyin sallah guda 19.
Eh, kamar yadda yake faɗa. Yanzu a nan yana kame kame ne don ya fitar da hujjan cewa gashi nan suna yin sallah da raka'o'in da mu muke yi. To da haka a nan yanzu sarki zaki, inda wanda zai kare shi ya bugo waya, inda kuma wanda zai kare wannan abin da faɗa.
A shayi, in ka ce yanda mu muke, mu muna rakoyin sallah guda 19 ne?
To yanzu mu ƙirga su. Asuba raka'a biyu, nawa kenan?
Oh, amma shi bai bambanta haka ba yi.
Bai bambanta ba.
Shi ya nuna ai.
Ina muka gani.
Okay, amma kai hankalinka ya baka cewa asuba biyu ko?
Eh.
Azahar huɗu, shida, shida,
Eh. Yawwa. Eh, mu yadda muke yi kenan.
asar huɗu, 10.
Amma su ga da ya faɗa su. Eh, yanzu su mu yadda muke yi kaga daban da nasu. Shi ga adadin da yake yi nasu yadda ya faɗa guda 10.
Eh.
Amma mu abin da muke yi, muna raka'a biyu da asuba, mu yi raka'a huɗu da azahar, mu yi raka'a huɗu da al'asar, mu yi raka'a uku da magariba, mu yi raka'a huɗu da isha'i. Shikenan.
To amma namun gaba da haka hada ai ba zai kai 19 ba.
Guda 17 ne namu.
Eh. Namun okay, wai 17. 17.
Eh.
Okay, in ji ga almajiransa nan wai sun ce wai 17 ya ce ba 19 ba. 17 ya ce.
To.
17 ya ce. 17.
To.
17, 17 ya ce. Jama'a ku yi haƙuri, ina gani ni ne ban ji da kyau, ban fahimta da kyau ba.
Eh.
17 wai ya ce, wai 17. To amma 17 da ya ce kamar kan da shakka afakan la yake kalubalanta. 17 an rarrabe shi kamar kan da mu muka rarrabe muke yi, kamar kan da ka faɗa, 2 4 4, 3 4 da sauransu. Haka muke yi, suke yi ko dai a'a suna tsayawa ne a yi 17 kakkab gaba ɗaya, a yi shi so ɗaya.
To wanda zai bugo waya zai mana bayani.
Ah, wata shai kai ma baka sani ba kenan.
Eh, yanzu kan sai wanda zai bugo waya ya mana bayani. Mu kan ga adadin ya ce yadda suke sallah.
Na'am.
Wanda zai bugo waya ya mana bayani. Amma duk wanda zai bugo waya ya tabbata a tare da shi a aljihun shi ya zo mana da hujja.
Na'am. Na'am. To amma shai mu kuma namun 2 4 4 3 4.
Eh.
Qur'ani ya rarrabe muna, kowa ya rarrabe muna.
Wanda ya rarrabe mana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Su ma ɗin suna aiki da hadisin manzon Allah ne a kai keke a ɓoye.
wasallam. To amma shehi gashi na shi kuma nasu 17 da yayi magana ya kawo rakoyin, ya karanta Qur'ani. Ya ce wai Qur'ani ne. Ya rarrabe shi. Ai wai Qur'ani ya kawo mana adadin rakoyin sallah. Wai Qur'ani.
Eh.
To amma to jama'a kaman kan da shehi da yake magana duk wai yana kalubalantar duk kowane ne a cikin Qur'ani zalla.
Shin yanda muke sallan haka suke sallan? Shin an rarrabe ne ko ya ne ne? Insha Allahu kai da zaka bugo shi ka yi magana a kai insha ba da dogon zance ba za mu buɗe layi farkon kira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba mu manta muna tare da shayi mu kuma kan layi.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na Malam Yahaya, daga ina ake kira?
Daga nan Lafiya, jihar Nasarawa.
Masha Allah, kana tare da Shek Afakallah, ka ji kalubalantar da ya yi wa 'yan Kur'ani zalla.
Shek Afakallah, ina mashi barka da wannan lokaci. Da kuma kai Malam Sarki Zaki, Allah ya kara maka budi.
Yana jin ka ko namsa.
Allah ya kara maka basira, Allah ya ɗaukaka wannan gida naka da albarka.
Na gode. Amin. Amin, amin, amin. Amin ya rabbi.
Wato akwai abin da nake so na faɗa.
Eh.
Shi malam a gaskiya ya ɗan bani mamaki kaɗan.
Okay.
Saboda kamar ni mabiyin Alkur'ani ne zalla.
Okay.
Akwai abubuwa da yawa wadda muna tambayan su, suna tambayan mu. Mukan ba mu amsa, mu mu ce ba mu gamsu ba, mukan ba su amsa, su su ce ba su gamsu ba. Wato sun zabi maganan sallah ne. Duk mutumin da yana bin hadisi kowane iri ne, da zaran ka fara magana da shi sai muka tambayan sallah. A tunaninsu da basiransu da inda suke kallon Alkur'ani shine babu wannan rako'o'in sallan a cikin Alkur'ani. Amma malam, ga ayan alaula wadda Allah ya yi ta dalla-dalla, bai ma fara ba masan da ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, iza idan kuntum kun tashi ila salati zuwa ga sallah, sai ce fagusulu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiki, da hannayenku zuwa goyon hannu, wamsa'u bi ru'usikum, da ainihin ku shafa ruwa kawunanku, wa arjulakum ila alkabaini, wanke kafafuwanku zuwa idanun sawu. Sai malam sun sake irin waɗannan abubuwan, sai suka koma maganar sallah a tunaninsu za su iya kauce mutumin da ya ce yana bin Alkur'ani shi kaɗai.
Na.
A maganar tana da yawa, ku yi haƙuri da Allah.
Amma bismillah mun baka dama.
Akwai maganar sallah, akwai maganar azumi, akwai maganar zakka, akwai maganar aure da komai, dukkan sunan wallahi sun lalata, ba yadda Allah ya faɗa ake yi ba.
Okay, amma ya haƙuri Malam Yahaya, ai ina gani tunda malam ya fara na sallah, kasan kuma ina gani ɗaya ɗaya an zo wurin, an zo nan.
Eh, a'a, ya kauce ma karatun. Ai akwai tambayan da Malam Muhammad ya mishi a zaman ku, da ya karanta mishi hadisai guda huɗu, ya ce ya faɗi ayan da waɗannan hadisai suka fassara. Na ɗaukar malam daga zuwan shi zai hau kan wannan ayoyin ne, wannan hadisai, ce to hadisi kaza kaza ga ayan da ta fassara, hadisi kaza ga ayan da ta fassara.
Eh, amma gani ba, gani kan mu sauka kan maganan malam.
A'a,
Tunda malam MB zai zo gobe, zai zo karatu gobe.
ban sauka ban sauka ba, ban sauka ba.
Eh, amma in kai haka kamar mun sauka kan karatu, tunda dai mun tsaya kan sallah, kan alwala.
Shi ne na faɗa, wato sallah idan malam ya duba zai gani yadda suke da saɓani da yawa a wajejen su, haka mu ma a wajen mu akwai saɓani masu yawa.
Eh. Na'am. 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 Okay.
Akwai wanda sun ɗauka cewa waɗannan rako'in sallan kamar yadda suka faɗa ba su a cikin Alkur'ani. Sun nutsu, sun nutse a cikin Alkur'ani, sun nemi sallan su suna yi. Akwai wanda sun nutse a cikin Alkur'ani domin ba su yadda su fita a wajen Alkur'ani wajen nema sallah ba. Sun nutse a ciki, abin da sun fahimta su suna yi abin su.
Na'am.
Malam ya fahimci wannan. Bai ta'allaka da cewa masu rako'o'in sallan kaɗai su ne kaɗai suna da wannan challenge ɗin. A'a, idan wanda yake rako'o'in sallah ya ga kaga cewa ba shi ba rako'o'in sallan a cikin Alkur'ani, kai kana challenging nashi. To akwai waɗanda su sun yarda da cewa ba ma rako'o'in ne ba kwata-kwata, Allah bai tura ma a yi wannan rako'o'in ba, kuma suna nan suna yi, kuma mabiya Alkur'ani ne.
A'a.
Kaga ba abin da suka yi da su.
Eh, in ka mun ka confuse mu. Kamar wani irin rakoyi su ba suke yi, kamar malam na so ya magana da kai.
Ina so shi ya sani abin da suke sallah raka'a.
Ba akwai da su raka ɗaya ma suke yi.
Eh, akwai
Ya haƙuri, malamai ka saya, wai zai magana da kai, malamai ka saya. Bismillah shek.
To, salamu alaikum sarki zaki.
Wa alaikum salam.
Yawa, magana guda biyu ne sarki zaki.
Na'am.
Na farko, mu muna magana wanda zai kare abin da muka faɗa ne. In ba kare abin da muka faɗa ba ne ya sauka, ɗaya kenan, kowaye wanda zai bugo waya. Na biyu, abin da muke magana a kansa cewa wannan.
Ma barka da warhaka.
Muna.